ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. ‘Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan sallama ta addinin Musulunci, ne mana marhabin da saduwa a wannan tasha mai albarka ta Alwisal domin aini wato gabatar da al'amura wanda suka shafi addininmu a wannan fili na mu'amalat. Kamar yadda masu kallo da sauraro aini watan suka sani, mun tsaya inda muke magana akan ikhlasi yana ɗaya daga cikin abubuwa na farko wanda suke gyara alaƙa tsakanin bawa aini waton da mahaliccinsa. Kuma mun kwana ne akan maganar Ibn al-Qayyim al-Zawjiya, Allah ya masa rahama, wanda yake bayani akan waɗansu abubuwa guda 10 wanda ya ce aini waton ba su a mutane abubuwa ne na amfani, amma ba su amfana su idan ba su yi aiki da su aini a daidai ba. Wanda mun kwana a inda malamin yake bayani akan abu ainihin waton na ƙarshe, shine da ya kira aini waton alkhawfuwar raja, yake cewa aini waton mutum aini ya zamanto tsoronsa da kuma aini kwaɗayinsa ya zamanto duk ya koma ga ainihi waton mahalici, abin halitta ne, ba ainihin watan mahalicci ba, wanda bai mallaka kansa cuta ko amfani ko mutuwa ko rayuwa ko kuma aini watan tashin alkiyama. Yace to mafi girman abin da ake batawa a cikin waɗannan shine lokaci da kuma zuciya, kamar yadda muka faɗi a baya. Yace domin aini wato lalacewar zuciya ka ƙi amfanuwa da ita ta fuskar aini ka fifita duniya akan lahira, da kuma aini lalacewar lokaci ta tsammanin aini daɗewa, baka tsammanin mutuwa aini tana iya riskarka a ko'ina. To wannan shine yake tattaruwa ya zama ya bayar da ainihi waton barna da kuma aini waton cutuwa da rashin amfanuwa aini waton wacce take mai ainihin waton girman gaske. Don haka watan yan uwa, mu yi ikhlasi cikin dukkanin ayyukanmu. Dukkanin wani abu wanda ya zamanto za mu yi shi na Allah ne, to mu yi shi domin Allah subhanahu wata'ala, kuma mu kyautata niyya. Ko da abu wanda yake na halal ne, wanda yake na al'ada, ba ainihi waton abu ne wanda yake ainihin waton na ainihin waton ibada ba, idan aka kyautata niyya sai kaga an samu ladan Allah subhanahu wata'ala. Hatta ci da sha duk akwai lada ainihi waton a cikinsu idan ya zamanto an kyautata niyya. Hatta kuma abin da mutum zai ciyar da iyalinsa duk akwai lada, domin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce hatta abun da lomar da zaka ba wa matarka ta ci, Allah subhanahu wata'ala zai rubuta maka lada. Ba ma wannan ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa fi bid'i ahadukum sadaka, cikin ma mutum ya sadu da iyalinsa akwai ainihin sadaka. Ma'ana mutukar mutum ya zama ya auren ya kame kuma domin da niyyar kamewa, sannan kuma ya sadu da iyalinsa aini waton da niyya aini waton ta samun lada, Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi lada a cikin wannan. Shi sa sahabbai suka ce ya Rasulallah, aini da ya ce hatta a saduwa ɗayanku da iyali akwai lada, suka ce ya Rasulallah, mutum ɗayanmu zai je wa sha'awarsa, ma'ana abin da yake so ne ya zamanto ya sadu da iyalinsa, a ce kuma ya zama yana da lada. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce to ku gaya min, da za a ce kuma yanzu ya sanya a haram fa, shin yana da zunubi? Ma'ana kenan haka idan ya sanya a halal yana da ainihin watan lada. Don haka ya yan uwa, ya kamata ya zamanto cewar mu ƙoƙari mu ga cewa dukkanin abun da za mu yi mun sa ainihi waton Allah subhanahu wata'ala a ciki a wuraren ayyuka.
A wuraren sana'a, a kowanne irin abu ne, mu kyautata niyya, mi domin Allah subhanahu wata'ala, to Allah Maɗaukakin sarki zai ba mu lada aini watan cikin wannan al'amari. Allah ya ɗora ka akan jagorancin jama'a, babba ko ƙarami, to in ya zamanto dukkanin abubuwan da za a yi, hatta irin abubuwa da gwamnatoci za su yi, zamanto kai tunani bari kai asibiti aini don ka amfanar da al'umma, cewar aini ka fifita shi, ko bari kai makaranta, ko bari kai kaza, duk zamanto cewar ka yi domin Allah subhanahu wata'ala ne. Kar zamanto kana tunani kawai don ka burge ko don siyasar ka ko don wani abu. A'a, ka sa Allah a ciki, Allah Maɗaukakin sarki aini waton zai baka ladan ainihi waton wannan al'amarin a gobe aini watan kiyama. Amma in ya zamanto cewar ka yi shi ne don ka burge, to sai ya zamanto babu lada, kuma burgewar ba dole ba ne ya zamanto ainihi watan ta samu ainihi watan karbuwa. Ma'ana ainihi waton dai duk abin da aka sa Allah subhanahu wata'ala a cikinsa, aka yi ikhlasi, da yaddar Allah zai zamanto nasara da alkhairi da albarka duniya da lahira. Magana akan ihlasi tana da yawa, aini sai dai mu taƙaita a iya nan, mu kuma duba wani ainihin abin da muke fatan shi ma Allah subhanahu wata'ala ainihi waton ya zamanto cewar in mun aikata shi za mu daɗa kyautata alaƙa, mu samu kusanci da Allah subhanahu wata'ala. Abu na biyu wanda da mu ce za mu magana daga cikinsu shine at-tauba, ma'ana tuba. Aini watan tuba zuwa ga Allah shine mutum, abun da ake kira tuba, mutum ya bar wani abu da ike yi mummuna, ya daina shi, ya rufe shi, ainihi waton ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana cewar ya yunƙura ainihi waton ya niyya ya kuma ji aikata, ya zama ya bar wannan aikin da yake yi mara kyau, ko kuma aiki mai kyau da ya zamanto baya yi, ya zamanto mutum ya tuba ya koma zuwa ga Allah, ya dawo cewar yanayi. Kamar misali mutum yana shan giya, to ya tubar wa Allah subhanahu wata'ala, ya bar shan giyar, ya dawo ainihi waton mutumin kirki, wannan ainihi waton shine tuba. Ko kuma mutum ya zama baya yin sallah ko kuma baya yin azumi, ya zamanto cewar ya tubar wa Allah, ya dawo ya aikata, wannan shine ake kira tuba. Da haka tuba wajibi ne daga dukkan zunubi, tilas ne akan kowanne mumini idan yana aikata wani abu wanda Allah baya so, ko kuma ya ƙi yin wani abu wanda Allah yake so kuma ya farlanta masa, to wajibi ne mutum ya tuba ainihi waton akan wannan al'amari ya bashi. Idan ya zamanto saɓan Allah da kake tsakanin kai da Allah ne kawai, to akwai sharuɗa da malamai ainihi suka ambata, waɗanda su ne sharuɗa ainihi watan waɗanda suke ainihi watan na tuba. Idan kuma tsakanin kai da ba ainihi watan da bawa ne, shi ma akai ainihi watan sharaɗi. Sharaɗin tuba na farko shine al-iqla anil ma'siya, mutum ya ciru daga barin zunubi. Cewar ainihi watan mutum yana shan giya, to sharaɗi ce Allah na tuba daga shan giyan nan, na daina, to ya zamanto ya bar shan giya ɗin aini. Na biyu kuma idan ya yi nadama bisa aikata wannan tuban da ai zunubin da yake yi. Ma'ana idan ya zamanto kana wani aiki, to idan kuma ka bar shi ma kai nadama, ma'ana kai da na sani cewar aini ma'ana wannan abun da ne babu shakka abu ne wanda ike ainihi waton ba daidai ba ne, ban kyauta ba da na yi shi. Sannan kuma abu na uku, mutum ya ɗauki aniya ya ƙulle a ransa cewar ba zan koma akan wannan aikin ba, na bar shi kenan. Don haka wannan shine sharuɗan tuba guda uku idan zunubi ya zamanto cewar ainihi watan mutum tsakaninsa ne ainihi watan da ubangijinsa, kamar sata, kamar shan giya, kamar caca, kamar zina da abubuwa da suka yi kama da irin waɗannan waɗanda suke ainihi waton laifi ne. Amma kuma idan ya zamanto laifin ainihi ya shafi ɗan adam, kamar sata, kamar dukan wani ka zalunce shi, kamar ainihi kisa da abun da ya kama da wannan, shi kuma dole ne sai kai ƙoƙari shi kuma ka je ka nemi yafiyar mai wancan haƙƙin, ko kuma in dukiya ce ka sace wa mutum ya zama ka mayar masa ainihi da shi, ko kuma idan zuwa kai ainihi kai masa ƙazafi, ka ƙaga ƙarya ka jingina masa ainihi waton, shi kuma ka nemi ainihin waton yafiyarsa.
Wannan shine ainihin cikon sharaɗi na huɗu wanda yake sanya a karɓi tuba. Sai dai da yawa ainihi wato mutane a wajen da muka ce ƙazafi, akwai abin da mutane ba sa rabewa tsakanin giba da kuma ƙazafi, ma'ana yi da mutum aini da kuma ƙazafi. Za ga mafi yawanci muna ɗaukar ƙazafi a matsayin shine yi da mutum, shi kuma aini wato ba haka ba ne. Yi da mutum kai ci namansa shine abin da ike mutum ya tabbatu aikinsa ne, siffarsa ce, ko abin da ya aikata ne, gaskiyar abin ya yi shi, amma wannan abin da ya aiwatar da shi ba zai so iji an san shi an faɗa ba, ko kuma yana da wata siffa ko wani hali, halinsa ne tabbas, amma ba zai so a faɗa masa ba ainihi waton a gabansa, aini ba zai ji daɗi ba idan an faɗa. To wannan shi ake kira giba. Amma abin da mutum kuma ai zamanto mutum bai ji ba, bai gani ba, bai aiwatar ba, bai yi shi ba, ba kuma siffarsa ba ce ko ba halinsa ba ne, ka ɗauko ka ce wannan halinsa ne, shi ake kira kasafi. Don haka dole mutane su mayyaze. Za ga an zauna mutum yana gibar yana kasafi a tare, amma yana ɗauka giba yake. A abu biyu ike yi, yana yin ƙazafi, yana yin ainihin waton gifa. Ma'ana ƙazafi shine jifan mutum da wani abun da bai aikata shi ba, shine ƙazafi. To dukkanin wa'annan idan ka aiwatar da su ga mutum, daga cikin sharaɗin tuba sai ka je ka nemi yafiyarsa cewar na faɗi kaza, na faɗi kaza a kanka ba daidai ba ne, ina son aini waton ka yafe min aini wannan abin. Sannan kuma wasu malamai suka ce ma sai ka ware, sai ka je inda ka faɗa ka ce abin da fa na faɗi dangane da wane ba gaskiya ba ne, ba haka aini waton al'amari yake ba. Idan magana ce ainihi waton wacce ta shafi ainihin waton ƙazafi, ma'ana i zamanto an faɗi abun da yake ba daidai ba. Shi yasa ainihi waton wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna tare da Aisha, bayan wata mace ta shigo ta fita, aini sai take cewa kai, wannan matar da gajarta take. Saboda haka ainihi waton kamar mu ne mace shigo a ce ka ganta wata yar dukus da ita, ainihi waton to kaga wannan gajartar ta gaskiya ne akwai ta, amma a gabanta da za a ce yar dukus, an san ranta zai ɓaci, ba za ta ji daɗi ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kiyayi da ita bayan bata nan. Ta ce ya Rasulullah, ai ba ƙarya na faɗa ba, gajeriya ce. Ya ce a to da ƙazafi zaki mata, ma'ana kina son ki faɗa abin da ba daidai ba ne. Don haka ya kamata mu san wa'annan abubuwan mita ka tsantsan ainihi waton da su, cewar ainihi waton haƙƙin ɗan adam ainihi waton idan ka ci to ba za ka je ka ce ka tubar wa Allah ba, dole sai ka yi ƙoƙarin dawo masa da wannan haƙƙin nasa mutuƙar akwai dama. Amma wannan kuma baya sa a jirkinta tuba. Mutum ya zamanto cewar yewa mutane sata da yawa, ya ɓadda kuɗin ba shi da su, ba yi da dalilin su, wannan ko ba za a ce dole sai sanda ibiya su, a sai ya tubar wa Allah sata tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala, kuma ya ci gaba da fatan in ya samu waɗanda ya sani ya mayar musu da haƙƙinsu, kuma ya ci gaba da ayyuka na alkhairi waɗanda a gobe kiyama za su iya zama aini watan sun fanso su. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yana kiran muminai zuwa ga tuba a wurare da dama. Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha, ya ku waɗanda kuka yi imani ku tuba zuwa ga Allah tuba wacce take tsantsantacciya karɓaɓɓiya, aini tuba ta gaske wanda ainihin waton ake yi da gaske. Ku tuba ainihi waton har zuwa cikin zuciyarku, ku zamanto kun tsarkaka, kun bar aini aiki waɗanda aini ke ba daidai ba. Annan Allah yana cewa wa tubu ilallahi jami'an ya ayyuhal wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba aini gaba ɗaya aini ya ku muminai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ku tubar masa ku dawo kan hanya, la'allakum tuflihun, ko ku kwa samu ainihi watan rabauta. Annan Allah yana faɗi wa inni la ghaffarun, ni hakika mai yawan gafara ne liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana ya imani, wa amila salihan yi aiki na ƙwarai, sun mahtada, sannan kuma aini watan ya shirya, ma'ana ya nemi tafarki na shirya. Wa'annan ayoyi da masu kamarsu duk suna gwada ainihin cewar tuba wajibi ne, tunda umarni ne ake yi, ya ayyuhal ladina amanu tubu ilallah ani wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun. Dan haka duk wannan yana gwada ainihin watan tuba.
Sannan Allah maɗaukin sarki yana gwada mana cewar wanda bai tuba ba, wannan kuma aini waton yana zaluntar kansa, ma'ana azzalimi ne. Wa man lam yatub fa ulaika hum zalimun. Duk waɗanda ya zamanto ba su tuba ba, wannan kuma ma'ana duk wanda bai tuba ba, wa'annan su ne aini azzalimai, ma'ana wanda suke zaluntar kawunan su. Ma'ana kenan rashin tuba zuwa ga Allah zaluntar kai ne, ba Allah za ka zalunta ba, kai ne za ka zalunci kanka, domin za ka je wa da Allah da kayan zunubi da ba za ka iya ainihi watan ɗauka ba. Mafi yawancin aini waton damuwa da al'amura waɗanda aini za ga sun samu mu 'yan adam, yawanci rashin tuba ne da komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka ya kamata bayan Allah mu ji tsoron Allah, mu tuba, mu bar ainihi miyagun saɓuɓɓukan mu, bar miyagun ayyukan mu, mu ji tsoron ukubar Allah subhanahu wata'ala, mu ji tsoron makoma wacce za mu je mu gamu da Allah ba tare da ainihi waton mun bar zunubanmu ba. Mu ji tsoron Allah, mu bar zaluntar kawunanmu ta hanyar ainihin waton aikata sabo iri daban-daban. Za ga yanzu abin takaici, sabo ya zamanto wani abin kawa, abin kwalliya wajen ainihi watan al'ummarmu, har mutane ma ba sa gane ainihi watan menene ainihin watan sabo din. Gaba ɗaya ana nema a mayar da sabo ya zama shine daidai, kuma sannan daidai ɗin a mayar da ita ainihin waton ita kuma cewar ainihi waton ita ce a bacce take ainihin ba daidai ba. Domin da yawa ainihin al'amura waɗanda yanzu muke faɗawa cikinsu na saɓon Allah subhanahu wata'ala, za ka ga saɓuɓɓuka ne za ka gansu a gari ɗaya ana aiwatar da su, wanda wala Allah aini wato a irin wannan ainihin saɓon ɗaya tak an hallakar da al'umma. Misali mutanen Annabi Lut, aini wato an hallakar da su da me? Da ainihi waton bin ainihi jinsinsu, jinsi ya bi ainihi jinsi. To za ga wannan aini cikin musibar da muke ciki aini waton duniyar mu yanzu gaba ɗaya, ƙoƙarin ma da ake so ake a halatta wa mutane auren jinsi. Kuma wa iyad billah za ga cewar akwai musulmi a can da nan waɗanda su ma suke dafa wa irin waɗannan abubuwan, suna ganin cewar eh, an halatta musu. Ko kuma mutane su dinka saka alamu a jikinsu suna tafiya, kuma musulmi ne a kuma ƙasashen musulmi, alamar da take ishara zuwa cewar wannan fa mai aiki ne irin aikin na mutanen aini watan Annabi Lut, aini waton kuma ana gani an san alamarsa. Dole wannan muna kira kanmu musibu ne, muna kira wa kanmu aini waton rashin alkhairi da rashin zaman lafiya. Saboda haka aini haka nan za a ga abubuwa waɗanda suke na zina muna nema mu mai da ita kwalliya, cewa da aini waton kafin a nuna maka ainihi a cikin mujtama, a cikin jama'a, a ce ga wannan muzinaciya ce, abu ne mai wahala. Amma yanzu 'ya'ya za a dinga nuna ma wannan ba uba, wancan ba uba, wannan ba ta da kaza. Duk waɗannan al'amuran ba ma a tunanin tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ana ganin ma ai abun da ake ciki daidai ne, wayewa ce, ci gaba ne. Wannan ci gaba ne na mai haƙa rijiya. Wajibi ne aini mai wa kanmu nasiha, mu dawo da kanmu kan tafarki aini waton misali yaɗuwar zina aini ta kakawo yaɗuwar cututtuka, yaɗuwar zina ta kakawo aini yaɗuwar talauci. Duk irin waɗannan al'amuran yanzu muna nan a ciki muna kallo, amma ga baki ɗaya babu wanda ke mai da hankali ya gyara. Sai dai cewar kowanne abu ka gani yana da sababi, kowanne irin lamari ne, ko da ainihi waton magana ce ainihi waton abin da ke kawo zina, duk ga baki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa da ikonsa ya hana mu abin da zai kai mu zuwa ga wannan. Misali tabarruji shine babban abin da ke kawo ainihi waton yaɗuwar zina, ma'ana fitar mata ba tare da suturce jikinsu sutura wacce take aini addinin musulunci na'am da ita iyadda da ita ba, shine abin da yake kawo ainihi watan zina. Domin mutukar ba a sha makance mace ta fito ba tare da sutura da ta kamata ba, to abu ne wanda zai ja hankali zuwa ga ainihin waton aiwatar da zina, domin shine za yi zamanto wani ya sha'awaita kuma ya yi ƙoƙarin yaya zai yi kai zuwa ga cin mata. To za ga yanzu irin shigar Da ake yi a garurrukanmu na ainihi wato musulmi shiga ce mai ban mamaki. Misali, akwai shigar da da ba yanda za a iya yin ta a shigo cikin ainihi birane na musulunci, ba za a iya ba. Ainihi waton ko da waɗanda ba musulmi ba in za su shigo da sai sun ari kayan da za su shigo da shi su saka. Amma yanzu an wayi gari za ka ga 'ya'yan musulmi suna shiga iri daban-daban wacce take ainihi waton tana kira zuwa ga ainihin cewar gani ai lalata da ni, ta hanyar yin ɗinki matsatsu waɗanda za su gwada suran mace da gabanta ta bayanta ta ko'ina nata ana kallo, da yin ɗan mayafin da bai kai ya kawo ba. Aini wasu ma babu mayafan kuma sun balaga, su fito an sake su haka sakakka, ana abubuwa waɗanda suke aini ba daidai ba. Babu shakka irin wannan al'amarin ya kamata mu tubar wa Allah subhanahu wata'ala, da iyaye masu reno da kuma mazaje waɗanda aini suke renon, mu tubar wa Allah, mu dawo kan tafarki na ƙwarai, domin Allah subhanahu wata'ala ko ya ji kanmu ya yi mana wasu bala'ika da musibu waɗanda aini watan muke cikinsu. Amma ya zamanto cewar ba ma tuna na wannan, kawai ga baki ɗaya abin da ke gabanmu shine kowa ya abin da ya ga dama. To wannan ba hanya ba ce mai fitarwa. Hanya mai fitarwa kaɗai shine mu tubar wa Allah, mu dawo zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, mu bar ayyuka waɗanda dukkanin Allah muka san ya haramta. Kowa ya san abin da yake yi, ya zamanto aini ya tubar wa Allah, ya bashi ya dawo aini waton akan ainihin watan daidai. Sannan kuma mu yawaita istighfari, cewa istighfarin nan ko babu komai, ko ba a yi komai ba, ba a ce an saba wa Allah ba, akwai buƙatar yawaita istighfari domin aini mu samu yardar Allah, mu samu aini wato rahamar Allah subhanahu wata'ala. Abu Huraira, Allah yadda da shi, ya rawaito mana hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni naka roƙi gafarar Allah, naka yi istighfari in kuma tubar wa Allah a kowanne yini fiye da ainihi watan so 70. Ka kenan wannan ya kamata idan manto cewar ainihi waton mu ma mu yawaita yawan istighfari. Ainihi waton yana daga azkar da ake yi na safiya, na ma'ana na asubahi da kuma bayan la'asar, ainihi waton har zuwa faduwar rana, cewa istighfari guda 100. Amma da yawanci mutane ma za a ga bosan wannan ba, ba ya damun su. Ma'ana yawaita istighfarin nan yana jawo hankalinka kai kanka ka tuna ainihi watan da cewar fa kana da wani Ubangiji wanda ya halitta ka, ya yi maka ni'imomi masu yawa. Saba masa ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma ka ƙi yin abin da ya sa kama ba ƙaramin kuskure ba ne. Kai i zama ka ƙi amfanar da kanka ba ƙaramin kuskure ba ne. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai istighfari ya tubar wa Allah aini fiye da so 70, ya zama ya yi 100 a yini, bai kamata a ce kai ainihi waton mai yawan zunubi ka zauna idan to ba kai ba. Sai dai da yawa abin da ke gigita waɗansu mutanen, suna ganin cewar zunubi na ai ya kai girman inda zai wahala ma Allah ya gafarta. Akwai waɗanda ma ƙarar ake nuna musu wannan cewar kai zunubin ka ai babu yanda za a yi Allah ainihi waton ya gafarta maka, ka riga ka wuce ka'ida. To wannan ainihi al'amari kuskure ne. Babu wani ainihi zunubi da ifice Allah Maɗaukakin sarki ya zamanto ainihi waton ya gafarta shi. Domin a hadisi kudusi manzala sallallahu alaihi ya gaya mana, manzala Allah subhanahu wata'ala yana cewa da ya kai dan adam, da za ka zo min da cikin ƙasa na kurakurai, ni kuma da na zo maka da cikin ƙasa ɗin na ainihin watan gafara. Ba ma wannan ba, Allah subhanahu wata'ala yana farin ciki da tuban ainihi watan bawansa, farin ciki wanda yake ainihi watan mai tsanani fiye da dukkanin irin yacce za ka misalta. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya buga mana misali na ainihi yacce Allah yake farin ciki da tuban bawansa, aini a hadisin da Anas bin Malik mai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hidima aini waton ya zamanto cewar ainihi waton ya rawaito mana, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas Allah shi ne mafi tsananin farin ciki da tuban bawansa lokacin da yake tuba zuwa ga Allah fiye da ɗayanku da yake akan dabbarsa yana kuma cikin ainihi sahara, saboda haka sai ya zama dabbar ta gudu ta bashi, Kuma sanda dabbar ta guje masa, abincinsa da abin shansa duk suna kan wannan dabbar. Ya zamanto ya ma yanke ƙauna ga barinta cewar ba za ta iya ainihin dawowa ba, kuma shi ba zai iya samunta ba. Gashi kuma a falale dokar daji. Kowa ya san dai in aka ce cikin sahara gaba ɗaya ma motoci za ka ji an ce biyar shida aini sun ɓata, an neme su an rasa, shi kenan gaba ɗaya wannan sai dai gawarsu. To ballantana a ce mutum shi kaɗai ne, kuma aini sai dabbarsa, ɗan abin shansa da komai ya gudu ya bashi, sai da haka lalle zai shiga cikin tashin hankali da damuwa. Ce da haka manzo Allah ya ce sai izo wajen wata bishiya, sai ya zamanto ya kashingida ya kwanta a cikin inuwar bishiyar, ya yanke ƙauna ga barin ainihi waton abin hawansa. Yana nan yana ainihi kashingida kamar haka, yana tsammanin kuma ta Allah ta kasance ko sai ta Allah yi da shi, sai ga dabbar ainihi waton kadai ta zo, mana abin hawansa, sai ga shi a tsaye ainihi a kansa. Ya kama linzamin ta ya riƙe, ma'ana ya tabbatar eh ita ce, saboda haka don za ka iya ganin wani abin mafarki ne ko gaske ne. Shi sa ya ce aini sai ya kama ainihin waton linzaminta ya riƙe ainihin waton, sannan ainihi ce saboda tsananin farin ciki, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Ainihi waton ya ce ya Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Sabida tsananin farin ciki ainihi da murna, ainihi to Allah ya fi farin ciki fiye da wannan da ya rasa taguwar tasa, ainihi waton ya zamanto ainihi ya zo ya same ta. To haka kenan kullum kenan wannan yana gwada mana cewar Allah a karɓa a shirye ike da ya karɓi tuban ainihin watan bawa duk iya girman zunubinsa da laifinsa. Dubi ainihi dai yacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mana irin cewar yanda Allah yake farin ciki da tuban bawansa. Don haka babu dalili da zai sa ka dinka tsorata ko wani ya firgita kai ce ai wannan zunubin naka ya fi ƙarfin tuba. Babu wani zunubi a duniya wanda ya wuce ƙarfin a tubar wa Allah subhanahu wata'ala, kuma idan an tuba an dawo ya zamanto Allah subhanahu wata'ala ya karɓa. Ba ma wannan ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa ya ce hakika Allah ya shimfiɗa hannunsa ainihi da daddare domin wanda ya barna ainihi da rana izo ya tuba, ya kuma shimfiɗa hannunsa da rana wanda ya barnar dare izo ya tuba, har sai rana ta bullo daga mafaɗarta sannan za a rufe wannan aini watan ƙofa. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki kullum yana shirye karɓi tuban bawa cikin dare i, amma har safen bai ce ya tuba, ana jiran da rana izo ya tuba a karɓa. Wanda i da rana ana jiran shi ma dare ya karɓa. Ma'ana wannan yana gwada mana kenan babu ranar da ba za a karɓi tuba ba. Tsawon lokaci kana kan sabo aini watan ba zai sanya zamanto wannan aini watan ya hana ka ainihin watan samun rahamar Allah da samun karbuwa wajen Allah aini watan subhanahu wata'ala. Don haka kada ka ga cewar ka ainihin daɗe ka ne ko ka yi da yawa ka ga zan matuba ga Allah subhanahu wata'ala. Cikin abubuwan da suke masu nauyi wajen ainihin watan tuba shine abin da ya haɗa da haƙƙi na ɗan adam, haƙƙin da zai zamanto ma kuma mafi girma haƙƙi wanda ike ainihi wato na rai, wanda Allah ya ce wanda ya kashe rai gaba ɗaya faka annama qatalan nasa jami'a, kai ka ce ya kashe duniyar baki ɗaya ne. Ma'ana aini domin nauyin abin da ike aini waton na kisan kai. Amma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ba mu labarin aini watan wanda ya zamanto ya kashe kai, ya kashe watan mutane har ainihin watan 100 ba ɗaya, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya kuma azurta shi da tuba, sai ya ga cewa shi tuba yake son yayi, ya gaji da wannan ɗanyen aiki nasa. Don haka sai zo ke tambayar mutanen garin cewa do Allah a nuna min ainihi waton wani malami in yi masa ainihi waton tambaya. Da ine ma a nuna masa ainihi malami ya tambaye shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce fadulla ala rahibin, sai aka nuna masa wani mai bauta, aka ce da shi ga wannan ka je ka tambaye shi. So da aka yi je tambaye shi ce bawan Allah, ni ne na kashe rai 100 ba ɗaya, Saboda haka ko ina da tuba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Sai aini wato ya ce, a haka kashe mutum 100 ba ɗaya? Ai babu shakka aini waton wanda ya kashe mutum har 100 ba ɗaya, ba ka da wani tuba a wajen Allah aini waton subhanahu wa ta'ala. Yana gaya masa wannan ainihi waton shi kuma don haka sai ya kashe shi, ya cike 100 ɗin ainihi waton da shi. Sai da haka bayan wannan sai ya kuma dawowa dai, tunda har yanzu ransa ya riga ya koma zuwa ga mahaliccinsa, ya yadda wannan abin da ya ba daidai ba ne, amma so ike ji shin za yi samu gafarar Allah idan ainihin watan ya tuba ko ba zai samu gafarar Allah ba. Ya ci gaba dai da tambayar dai a nuna masa malami. So da haka a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce fadulla ala alimin, sai aka nuna masa malami a wannan karan. Wasu ma suka ce malamin ma yana cikin kasuwa, ya zo ya ci kasuwa ya siyayyarsa. Sai yake cewa da shi, na kashe rai 100 ainihin watan ba ɗaya, ko ina da tuba a wajen Allah subhanahu wata'ala? Sai ma da ce ƙwarai kuwa, wane ne zai shiga tsakaninka da tsakanin tuba? Wa zai shiga tsakanin bawa da ubangijinsa? Abinda ainihi wato yake akwai abu kai dai, sai dai ƙasar da kake zaune ƙasa ce wacce take ɗanyar ƙasa, ma'ana ƙasa ce mummunar ƙasa, ƙasar da har za a ka kashe mutum 100 har yanzu ba a yi maka komai ba, to wannan ƙasar ba wurin zama ba ne na alkhairi. Don haka abin da yake akwai kawai ka tafi zuwa gari kaza gari kaza, ka je can ka tubar wa Allah, don akwai mutanen kirki ka zauna tare da su, ya zamanto cewar ainihin waton ka ci gaba da ainihi waton zama mutum na gari, ka ci gaba da zama ainihi waton salihi. Abin duba a wannan hadisin shine, kafin har a ce ƙarshen shi, shine wannan mutum ya kashe rai 100 ba ɗaya, amma ya nemi a nuna masa aini alamu ahlil ard, mafi sani a doron ƙasa. Saboda haka ainihi waton sai ya zamanto cewar aka nuna masa arrahif, ma'ana mai bauta. Ashe ba duk mai bauta ba ne mai ilimi. Sai da haka ainihi wato akwai wanda za a gan shi ɗin malami ne ta fuskar bauta, misali yana bautar Allah tsaf, ina bin Allah, amma ba yi da ilimi. Don haka kenan kamata irin wannan in an masa fatawa ya ce bai sani ba. Sai da haka domin wannan abun da yake gwada mai ainihi waton ba yi da ilimi, kuma sannan ba shi da wayewa. Mutumin da izo ya ce maka ya kashe rai 100 ba ɗaya, ai ko don a zauna lafiya ku rabu lafiya ka ce da tuban ko babu, domin ya kashe ka kai ma abu ne mai sauƙi. Mutumin da ya kashe mutum 99, ƙara na 100 ɗin ai ba wani abu ne mai wahala a gare shi ba. Amma saboda rashin wayewa da kuma rashin sani ɗin ya gwada mara ba tuba, ya cika ainihin waton 100 da shi. Saboda haka kuma sannan sai daga ba i nemi wanda yake malami, yana neman malami sai ya zamanto na farko aini malamai suka ce a kasuwa ma shi aka samar, ma'ana yana tafe, amma aka tambaye shi cewar aini watan shin ko akwai ainihin waton tuba gare ni? Ce me zai hana, me zai shiga tsakaninka da tuba? Ma'ana babu abin da zai hana ka tuba. Da ka tubar wa Allah, aini ka koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sai dai ƙasarka ƙasa ce aini wacce take ƙasa ce aini ɗanyar ƙasa, ma'ana ƙasar da zai zamanto ana ta kisan kai, babu kan gado, babu hukumar da za ta kula da haƙƙoƙin jama'a, ko a binciki wa ike kisan kan, a zo a neme shi a jiya aka yi abubuwan nan suka faru ma haka ne, gaskiya ne, shi ne ba shi ba ne, me ya kawo? To har idan kai ɗin nan kai ɗaya kana yawo ka kashe rai 100 babu ɗaya, to tabbas ainihi waton ƙasar ba wurin zama ba ce. Ya kamata ka tafi ka samu inda za ka zauna tattare da mutanen ainihi waton kirki. Wannan yana gwada kenan ainihi waton bi'a tana da tasiri ainihi waton a wajen rayuwa. In mutane ya zamanto cewar ana zaune kowa yana abin da ya ga dama, to kai ma shi za ka yi. Idan ko ana zaune cikin tsari da ainihi kulawa da daidaito, kai ma in kana zaune cikin mutanen za ka zama mai kulawa mai daidaito din, za ka gano ainihi waton girman abu. To wannan idan ya zamanto a takaicen taƙaice mutumin da ya zamanto cewar ya kashe rai ainihi waton haɗari, ya zamanto Allah zai gafarta masa, to babu dalilin kai ma da ba za ka tuba ba. Sai dai amma wannan ba ƙofa ba ce na cewa ai bari in ta kisan daga bana tuba. Baka san ranar mutuwa ka ba. Idan ka mutu kuma baka tuba, me za ka ce da Allah subhanahu wataala? Ko a me kake, ya zamanto cewar aini waton ka bari Ka dawo ainihi watan zuwa ga hanyar Allah subhanahu wataala. To wannan bawan Allah ya yadda ko ya tafi ya bar garin. Bayan ya ci rabin wancan garin, sai Allah maɗaukakin sarki kuma ya sa ajalinsa ya zo, kwanansa ainihi waton ya riga ya zamanto ya ƙare. Ainihi waton bayan kwanansa ya riga ya ƙare, sai dan mala'iku sun zo da na rahama da na azaba, kowa yana ƙoƙarin shi zai karɓi ainihi waton ransa. Saboda haka wannan suna namu ne, domin tun da yake su mala'ikun azaba suka ce ai namu ne, tun da yake bai wani aikata alkhairi ba, abin da yake kai kawai yana kan ainihin watan sharri ne ainihi gaba ɗaya na kisa da ɓarnar da ike yi. Saboda haka don haka mu za mu karɓi ransa. Su ko mala'ikun rahama suka ce a'a, ai ya zama namu tun da ya riga ya kulle tuba a ransa, ya riga ya yi niyyar tuba, haka aini waton namu ne. To don haka aini waton dai daga baya aka mala'ika ya zamanto ya zo ya yi hukunci a tsakaninsu, mala'ikun rahama idan su ne suka ɗauki aini waton ransa. To ban uwa, ka duba ka ga wannan lamari, don haka ya kamata ka tubar wa Allah bisa dukkanin aini waton abin da kake yi. Lokaci ya riga ya yi, za mu tsaya a nan aini waton. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.